Ta Salatul Fati.
Fatiha da Salatul Fatihi.
Yawwa, masha Allah. Amma wannan lasifika fa sai sun gyara ta.
Ma sana cika mana da addu'a. Ko bai sako ba?
Sai an sun Sai an sun koyar da shi a dinga sun koyar da shi.
To Allah rama, bismillah ka cika mana.
Yawwa.
Alhamdulillah. To.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Ayoyin baya da aka karanta wanda Allah yake tambayar bayi cewa su ba da labari da Allah zai sanya musu dare gaba ɗaya bai ɗaya ba rana, wa isa ya zo musu da ranar? Da kuma Allah zai sanya musu rana gaba ɗaya ba dare, waye isa ya zo musu da ranar? Duka amsa babu kowa ba Allah ba, babu wannan sai Allah. Sai haka Allah ya sauda ka, sai Allah ya ce to dan rahama ta ce ban sa muku daren ya zama bai ɗaya shi kaɗai ba ko ranar ita kaɗai ba, saboda rahama ta sai na sanya muku daren da ranar, daren don ku huta, ranar kuma don ku kai kawo a cikinta. To anan kuma sai Allah ya ce wa yawma yunadihim, sai aka koma da mu kan waɗanda ake magana sun je wa Allah ba da fuska mai kyau ba, sun je wa Allah sun kalli gunki a matsayin Allah. To ranar alkiyama ga su ga gunkunan da suka bauta, Allah ya ce yawma yunadihim, ranar da Allah zai kira su, fa yaqulu, sai ya ce da su aina shuraka'i alladhina kuntum taz'umun, ina abokan tarayyar tawa da kuka kafa su kuka ce su ma alloli ne abin bauta, ina suke yau? Gani su kuma ina suke? To
ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون.
A wannan fagen har yanzu dai fagen tashin alkiyama, Allah na bayyana cewa a wannan rana na za'ana min kulli ummatin shahidan, ai na za'ana shahidan min kulli ummatin, za mu ciro, za mu fitar da shaida ga kowace al'umma da zai wa al'umma shaida. Wane ne wannan kuma ba annabinta ba? Kowace al'umma za a fito da annabinta a ce fito yi shaida ga al'umma ka ya aka yi. Ka san kuma annabi Muhammadu mu shi za a fito da shi ko shi zai mana shaida. To in Allah ya yarda zai shaida ne, mun bi shi mun so shi. To Allah ya ce idan annabawa suka faɗi shaida ta abin da ya faru, to ai za su faɗi abin da yake kuma bai faru ba ko imani in bai faru ba za su ce bai faru ba ga waɗanda bai faru ba. To idan annabawa suka ba da wannan shaidar, fa qulna hatu burhanakum, kun san su kuma waɗancan wai ba yadda za su yi ba fa, ba yadda za su yi in an ce ba su bauta wa Allah ba su tafi akan ba mu bauta wa Allah ba, sai sun kawo haka haka. Sai Allah ce to hatu burhanakum, ku zo da shaida akan cewa kun gazgata su ba ƙareta su kuka yi ba. To fa alimu anna al-haqqa lillahi, rannan kuma Allah ba a ɓoye masa komai, za su faɗi wani abin da Allah bai sani ba ne, ba su da shi. A rannan za su tabbatar da annal haqqa lillahi, gaskiya tabbatacciya ta Allah ce. Ta haka ba sai dai shuruɗin kenan kawai. Wa dalla anhum ma kanu yaftaruna, abinda suka kasance suna ƙage cewa Allah na da shariki, kuma har su kamo su lalubo wani abu ce ga ma sharikin nan, dalla anhum, a rannan ya bata ya basu, babu shi. Waye isa ya tsaya gaban Allah a matsayin shariki? Dalla anhu, Allah ya ce ya bace babu shi, sai su kadai da suka yi musu. To
قارون من إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين.
Inna ƙaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim. Allah yana da misalai da yake bayarwa don a izina a gabansa. Wasu misalan yana ba da su ne a matsayin wato abubuwa da za su faru a lahira. Duk labarin da muka ji a baya yanzu labari ne na in an je lahira ga abin da Allah zai yi, ga yanda abu zai kasance. To Allah yana da misali da ba sai an je lahira ba. Ga waɗanda suke so su izina, to akwai waɗanda aka buga misali da su a duniya wanda su ba a lahira ba ne ba. Ina misalin su? Ƙaruna. Shine aka kawo mana labarin ƙaruna ana. Inna ƙaruna, Allah ya ce haƙiƙa ƙaruna kana min ƙaumi Musa, ya kasance cikin mutanen Annabi Musa, ba cikin mutanen kaɗai ba, wanda ma yi imani da Annabi Musa ɗin. Ya yi imani shi ƙaruna da Annabi Musa. Dan an ce ma a cikin mutanen Annabi Musa na gaba-gaba yana cikin waɗanda suka fi kowa sanin attaura. Dan ka san ba ilimi ba ne wai shine tsoron Allah, ko kuma ilimi ne a ce za a samu wani abu a wurin Allah, sai an yi aiki da ilimin. Da haka Allah ya ce yana min ƙauyen Musa. Ɗaya daga cikin masu fitar da hadisi ya fitar da hadisi, Imamu Tabarani ya fitar da shi, Hakim ya fitar da shi, da Ibnu Abi Shaiba, cewa Annabi Musa lokacin da yake wa Ƙaruna wa'azi cewa ya ji tsoron Allah, ya ba da zakka ta dukiyar da Allah ya bashi. To sai ya koma gefe yana cewa mutanensa, ka gani ko? Ya ce mu yi kaza mun yi na ibada, ya ce mu yi kaza mun yi, ya ce mu yi kaza, yanzu kuma dukiyar mu yake so kuma. To shine Annabi Musa ya ƙyale shi. To shine Allah yake cewa inna qaruna, haqiqa qaruna kana min qaumi Musa, ya kasance a cikin mutanen Annabi Musa, fa baga alaihim, sai ya girman kai, ya tashin karan hanci a cikin su cewa waye ya shi, shine bagayo. Wa atainahu min al-kunuzi, sai kuma Allah ya shiga ba mu labarin shi ƙaruna ma waya yake, me yake da shi. Allah ya ce atainahu min al-kunuzi, haƙiƙa mun ba ƙaruna daga dukiyoyi. To da yake Allah shi yafi kowa iya buga misali da za a gane. In zai ce dukiya kwando kwando ba za ka gane ba, dukiya rami rami ba za ka gane ba, ramin guda nawa kuma me zurfin ramin da faɗinsa, duk wannan ba zai gane ba. Sai Allah ya ba da wani misali da dole sai ka gane yawan dukiyar ta ƙaruna. Sai ce atainahu minal kunuzi, ma irin dukiyar da muka ba da shi, inna mafatihahu, mukullan buɗe dukiyoyin, mukullan akwatunan dukiyoyin, mukullan sundukoki ko ramukan ko meye ma na dukiyoyin, mukullan da ake budewa, latanu'u bil usba, wallahi tana nauyaya usba. Mutum 10 zuwa 40 su ake cewa usba. Idan za su ɗauki mukullan sai da nishi za su ɗauka, latanu'u. Kuma sai ya ce usba ɗin fa ba ƙananan yara ba, ba saffa saffa ba, ulul quwwa, ƙarfafan sadaukan mutane da za a samu daga 10 zuwa 40, sai sun yunkura da kyar da nauyi za su iya ɗaukar mukullan buɗe taskarsa. Ba taskar bace fa za a ɗauka, uwa su mukullan ne, kowace taska da mukullanta ɗaya, kowace mukullanta ɗaya. To mukullan ne aka haɗa sai ƙattai sama da 10, 20, 30 zuwa 40 dai, sai sun yi yunƙurin gaske za su iya ɗaga mukullan. To ai za ka iya hango ya dukiyar take. To wannan an ba mu labarin dukiya kenan. To sai kuma Allah ya waiwayo ɓangaren zai ba mu labarin akwai jama'a da suke mutanen ƙarunan ne, abokansa ne, amma su mutanen kirki ne, da suka kalli irin halin da yake ciki da irin yanayin da yake tasarrufi bayan da shi mutumin Allah ne kafin Allah ya bashi dukiyar. Da aka bashi dukiyar kuma suka kalli tasarrufinsa, sai suka kalle shi, sai za su yi masa nasiha guda biyar.
Amma wannan ba fa shi kaɗai nasiha ta kai ba, Allah ya hakaito mana nasihar da suka yi masa ne, ta dace da kowane mutum musulmi a kowane zamani yake, sai a saurara a jita. Nasiha ta ɗaya, Allah ya ce iz qala lahu qaumuhu la tafrah, lokacin da mutanensa suka ce da shi kada ka yi farin ciki, amma farin ciki wanda ya batsarin farin ciki wato na rashin godiya ga Allah, na homa, farin ciki na rashin kallon mai ni'ima sai ni'imar. Wannan ba farin ciki ake hanawa bawa yayi akan abin da Allah ya bashi ba. A farin cikin ka yi farin ciki Allah ya baka don ka hole, ko ku Allah ya baka don ka tsaya da rayuwar da Allah ya gayyato ka wannan rayuwar ka yi ta da kai da duk wanda ya ɗora nauyinka, kuma ka nemi lahira da ita. To wannan shine. To shi farin cikin da yake yi na homa ne. Suka ce to la tafrah, ka daina wannan farin ciki. Inna Allah la yuhibbul farihin. Haƙiƙa Ubangiji baya son masu jin isa da abin da Allah ya ba su. Su ne masu fariya kenan. Allah baya son masu fariya. To
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Ga nasiha ta biyu nan. Suka ce wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, wabtagi daral akhirah fi ma ataka Allah. Abu na biyu, abinda Allah ya baka ɗin nan na dukiya, to ka nemi gidan lahira da shi. To wannan nasi ne kaɗa'i da ya kamata duk mai wa'azi ma ya ƙoƙarin sa shi a cikin gugar kayayyakin wa'azinsa in zai tafi wa'azi. Ba masu dukiya ake kallo a cewa ta gife ma ataka Allahu daral akhirah ba kawai. Ba mai dukiya ne ake cewa nemi lahira da dukiyarka ba. Kai mai mulki, nemi lahira da mulkinka. Kai malami, nemi lahira da iliminka, ba duniya ba. Kai mai basira, mai khibra da Allah ya baka, nemi wannan abin da Allah ya baka na basira, nemi lahira da ita, ba duniya ba. Duk abin da Allah ya baka, lafiya ya baka, to nemi lahira da lafiyarka. Ma ataka, ma ɗin ta buɗe baki ta haɗe dukkan wani abin da Allah ya ba bawa na ni'ima, to ya nemi lahira da shi. Ba an ba shi shi ba ne don ya nemi duniya. Asalan duniyar ɗan rakiya ce, amma tura shi ya tafi lahira. Idan ba haka ba ma shi ba naka ba ne ai. Imam Bukhari ya rawaito hadisi yake cewa Annabi sallama ya ce ya qulubun adama mali mali, wai dan adam sai ya ringa cewa dukiya ta dukiya ta. Yace har kana da wani dukiya illa ma akalta fa afnaita aw albasta fa ablaita aw tasaddaqta fa amdaita. Riwayar Bukhari. Kai dan adam kana da wata dukiya ne ba kashi uku ba. Abinda ka ci ya riɓe, ka ci mai daɗi, kai wannan abin da daɗi sanda kake cin sa lafiyayye ne, fresh ne, to in an jima yayi zai zama, in an jima yayi zai zama shi wannan fresh din in ya sake fito maka kuma gudu ba za ka so ya taɓa ka ba. To wani abu ne, wata dukiya kenan wannan, me wannan? Ko abin da ka sa riga tana kyalli, sata yau, sata gobe, sata jibi, sata shekara, ta ce ta tsufa, shikenan shine dukiya. Ko abin da ka bayar fi sabilillahi ya je ya tsaya a wajen Allah shine dukiya. Shine mana. Hadisin Aisha radiyallahu anha, an kawo manzon Allah alaihi salatu wassalam akuya, ya ce a yanka a gida a ci, aka yanka a ci ai sadaka. Sai masu neman sadaka suka yi ta zuwa, suka yi ta zuwa, suka yi ta zuwa, aka yi ta sadaka, ba abin da ya rage sai ka faɗa. Sai manzo Allah ya sa ya ce akwai ɗan naman nan? Sai ta ce wallahi ba abin da ya rage, komai ya ƙare sai ka faɗa. Da an ba da shi sadaka sai ya ce a Aisha komai yana nan dai sai ka faɗa sai ba ta nan. An gane? Duk abin da aka tura yana nan.
Kafaɗar da take ganin ita saura, to ita ce bata nan, ita ce za a cinye ta riɓe, amma sauran duka yana nan, ba zai riɓe ba, ba zai lalace ba, yana gaban Allah. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nemi gidan lahira da abin da Allah ya baka, bawa na Allah. Idan ba haka yi haka ba, wala baka more da abin da Allah ya baka ba, ko baka yi abin da aka baka dan shi ba. Nasiha ta biyu kenan tasu. Sai suka ce wala tansa nasibaka minad duniya, kuma kada ka manta rabanka na duniya. To wannan ne malamai suke da tafsirai da yawa a kansa, har ma wasu yana zama hujja cewa idan mutum an ka ga yana ɗan takatsantsan wajen ya ɗan kashe kuɗinsa ko ya ɗan ji daɗi, sai a ce an ce la tansa nasibaka minad duniya, kakka bar rabanka na duniya. Ko kuma ya ƙi neman kuɗi fafur, a ce ai ba ce aka ka buka kamo rabanka na duniya ba, ce aka ka bar shi ba, ba haka ba ne. Eh, wannan dai malaman da yawa na tafsiri sun fassara shi wasu a haka, cewa la tansa nasibaka minad duniya, kada ka bari kuma ita ma duniyar, tunda an ce wabta fi ma ataka Allahu daral akhirah, kakka tura gaba ɗaya. Shine ake tunatar da kai cewa la tansa nasibaka minad duniya, kakka bar wani rabon naka na duniya wanda zaka yi amfani da shi a ce shi ka bar shi baka yi amfani da shi ba. To wannan gaskiyar magana duk da zai iya hawa kan tafsirin, amma ba shi yafi hawa daidai ba. Abin da yafi hawa daidai, wannan ya uwa ɗaya ce, la tansa nasibaka minad duniya, ba an ce ka nemi gidan lahira da abin da Allah ya baka ba, sai aka ce shi nasibinka na duniya fa, duniyar da ka zo, riba da zaka tafi da ita shine ka ba da dai abin da Allah ya baka a duniya ka kai shi lahira, shine nasibinka na duniya, ka fa ka manta shi, ƙara tuna maka ake. Ba gane ba ko? An ce duk abin da Allah ya baka na duniya nemi lahira da shi. To sai ake sake cewa wannan abin da za aka ce ka nemi lahira da shi shine nasibin ka fa a duniya. A duniya an ce me ka samu na rabo na nasibi shine abin da ka tura. To kakka manta shi, kakka manta tura shi kenan. To kaga dai har yanzu ana nan an tashi daga waccan magana kenan. Sai waɗancan suka zo suka ce a ba haka ake nufi ba, in haka ne ai tun wabta gifi ma ataka Allahu daral akhirata, an gama da abin da ake nema na lahira ɗin nan na nan ne ake magana. Sai suka ce to a mu tafi neman yadda abin yake mana wajen tafsirin waɗanda suke magabata, mu tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ayar ai shi ya karanta ta, to kamar shi ma ana ce masa kai ban nasibinsa na duniya, to menene ya bari na duniyar? Me bai aika shi ba? To kuma latansa nasiba kamar duniya ba magana ce Allah yake yi ba, to me yasa shi ya mantar da shi kwata kwata? Annabi bai riki da ya mutu me ya bari? Da annabi ya yi wafati me ya bari? Saboda haka ashe la duk abin da annabi fa a gane ba mara kuɗi ba ne annabi. A dinga gane wannan a bambance. Annabi biloniya ne, amma baya riƙe kuɗin ne. An kawo masa dukiya Hawazin nan nan ko ina dabbobi ne a lokacin dukiyar kenan. A kawo kunshin dinare dinare hadiyya, a karɓo zakka, duk ga tare a gabansa. Amma ranar da ya bar dirhami guda ɗaya bai ba da shi ba, ya kasa bacci sai da ya fito aka ba da shi. Ka gane? To ba mara shi ba ne, mara ajewa ne. A gane wannan. To saboda haka sai suka ce to kaga a nan lalle in za mu ɗauki salo, ashe shi turawar ita ce nasibin, shi ne fasarar nasibin. Wannan shi ne. To yanzu yan uwa, wace fasara za mu tsaya a kai? To ni a gani na hau biyun duka. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirata, dan adam abin da Allah ya baka, yi ƙoƙarin duk abin da Allah ya baka ka wabgi rabo mafi yawa, tura shi ya riga ka. Ka ji wannan? Wala tansa nasibaka minad dunya, kuma abin da ya zama a rayuwa kana da bukatarsa, rayuwarka na da buƙata, rayuwar iyalinka na da buƙata, rayuwar waɗanda suke jibinci nauyinka ko ba iyalinka ba suna da buƙata, to wannan ai amfani da shi. Kuma kada a yi amfani da shi sai a cikin abin da shari'a ta shar'anta. In dai za ka yi amfani da abin da Allah ya baka ka ji daɗi, amma ta hanyar abin da shari'a ta shar'anta, amma kada a shagala kuma daga lahira.
To kaga sai a tafi da kafa biyun kenan. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Sai suka ce wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika. Ahsin kama ahsana Allahu ilaika. Nasiha su ta nawa kenan? Ta huɗu ko ta uku? Yawa, ta huɗu. Kuma ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Kaga Allah ya kyautata maka, ba ƙarfi ka fi kowa ba, ba iya nema ka fi kowa ba, Allah ne kawai ya kalle ka yi maka ihsani da baka wannan dukiyar. Ahsin, kai ma ka kyautata wa bayan Allah kama ahsana Allahu ilaik. Wannan ita ma ka gani nassi ne da ya kamata masu wa'azi su riƙe shi su ringa wa'azi da shi. Duk wanda ka gan shi yana cikin wani yanayi, to ka tunatar da shi da wannan cewa yanda Allah ya yi ma kai ma yi. Kuma fa ba wai in ka yin a cikin nakan ne za ka yi ba, a'a, ka yi aima ne kawai. In kana so Allah ya yi ma kamar an ce kai ma yi. Ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Ka yi ihsani. To ba ce aka a'aɗi ka bayar kamar yadda Allah ya baka ba, a ahsin akwai bambanci. Ahsin, yanzu idan mutum ya zo yana neman naira 100,000, kai kuma kana da biliyan 100, idan ka bashi 10,000 ko 5,000, a ɗaya ta huwa lam tuhsin ilaihi. Ka bashi amma baka yi ihsani ba, baka ihsani ba da abu fiye da yadda ake tsammani. Ba shine ihsani ba? Ko a ibada ba akwai abu ihsani shine ƙarshe ba? To ihsani in yana neman 100,000, ka bashi 100,000, kai kana da biliyan 100 fa. Shi a wurinsa kai masa ihsani mana, kai kuma a wurinka baka taɓa komai ba. An gane? In kuma ba haka ba to ba shi rabi. Ahsin kama ahsana Allahu ilayka. Duba abinda Allah ya maka, abinda ake nufi, kai kuma yi kai ma kusan haka. To ai shi ake nufi, ba kama aka ce ba. To ba ce dai ka bayar duka ba, amma shi a matsayinsa ka yi ya ga cewa a matsayinsa kai masa komai. Eh, to amma fa wani abu daban. Ka san wannan nasin in an ji shi kuma kar masu roƙo su ta zuwa kuma suna ta cewa masu cewa eh, to ka gane cewa da aka ce a hasin ɗin irin ku guda nawa ne kuma ku masu neman ihsani mutum dubu nawa ne? In ka zo kai bai maka ba, to wata yayi wa ɗarin shi yana ihsanin, amma ba za ka iya ɗaukewa bayi duk abin da suke ciki ba, kuma dukkaninsu ba daidai gwargwado, amma dai kai mai yin kayi Allah ya ga kayi kawai. To wannan shine magana ta huɗu. Sai magana ta biyar ce wala tabgil fasada fil ard. Kada ku maka nufi yin barna a bayan ƙasa. Ka san wanda Allah ya bashi dukiya ko wanda Allah ya bashi kuɗi, sai ya ringa jin in ya ga dama in ya karya ka karyu, in ya kaza ya yiwu, saboda ƙarfin da Allah ya bashi na kuɗi ko na dukiya. Allah ya ce wannan fasadi ne. Kada mutum mai ƙarfi ya zai iya dinga karya mai rauni. Ɗan kasuwa ya ji farashi kaza ne, an gane? Shi ya san in yi wannan ragin ba abin da zai cuce shi, saboda yana da capacity da yawa da zai mai da wannan abin. Amma ya san ƙananan 'yan kasuwa duk zai karya su in yi wannan ragin. Idan yi wannan ragin ya yi fasadi fil ard. La tabghi fasada fil ard. Inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Haƙiƙa Allah yana ƙin masu yin fasadi a bayan ƙasa. Shi ko fasadi ba wai fasadi barna ta sabo, a'a, kai makaniki la tabghi fasada fil ardi. Kaka kwance kusa bata mutu baka ce ta mutu, a bagaital fasada. An gane? Duk wani abu da zai zaka ɓatawa mutum ka shiga haƙƙi, ka yi fasadi kawai. Tela zai fasadi, kowa yana iya fasadi. Malami ma in ka kunshe wani nasi ya daidai da abin da kake so, ba shi ne abin da nasi ya kunsa ba, ka yi fasadi. To.
قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Shikenan, wannan duka mun ji nasihohi har guda nawa? Har guda biyar gaba ɗaya waɗannan mutanen Ƙaruna da suka yi wa, ko mutanen Annabi Musa da suka yi wa Ƙaruna nasiha da su guda biyar. Yana ji ai. Wannan yanzu ayar da aka ja raddi ne da zai musu na amsar da zai ba su. Nasiha ta shiga, in bata shiga ba kuma me ya ce? Sai ya ce ƙala, duk abin da kuke faɗan nan dai akan dukiya kuke yi ko? To inna ma utituhu, kaɗai dai ni an ba wannan, an bani wannan dukiya ala ilmin indi, a bisa ilimi na shi ya kai ya kawo yasa aka bani wannan dukiyar. Kaga in ma ilimin da yake da shi din da aka ce baka masa, ko kuma ala ilmin indi ma'anarsa an bani dukiyar ne saboda sani na da iya harkar kasuwanci, ni na tara wata dukiya ta wani an bani, na yi kaza, na yi kaza. Kamar yanzu wani Alhaji da zai zaunar da kai ya ce kaga na yi fatauci kaza, na yi fatauci kaza, na buga kaza, dukiyar da kuke gani ba wai a hankali na satan tara ta da kuke babbaje min ita. Ƴaƴan in yana so ya ga ƴaƴan, ku daina wasa da dukiya. Lokaci kaza da muka je kaza, mun je Port Harcourt, mun je Sierra Leone, mun je irin na daɗin nan masu kuɗin neman gwal ɗin nan na da. To duk mun yi wannan sannan muka tara wannan dukiyar. To da haka dukiya ce da muka tara ta. A'a, ka nuna wa 'ya'yanka cewa dan yanzu a wannan abin da kake faɗa akwai waɗanda kun yi hakan da su, amma talakawa ne suna nan gindinka suna neman ka ba su wani abu, tare da su duka kai wannan gwagwarmayar ku. A'a, ka kai dai bawa ka nuna Allah dai ya baka, ka yi motsi Allah kuma ya baka, ba motsin ne ya baka ba. To shi ya ƙaru sai ya ce ni na samu wannan kuɗin ne a bisa sani da nake da shi ta hanyar kasuwanci. To sai Allah ya ba a je ko ina ba, sai Allah ya masa raddi ya ce awalam ya alam, shi Ƙaruna a cikin ilimin da yake magana yana da shi na attaura bai yi sani annallaha qad ahlaka min qablihi min alquruni ba man huwa ashaddu minhu quwwatan, ba mun halakar da a cikin waɗanda suke ya sani mun ya karanta a baya kafin shi akwai waɗanda suka fi shi ƙarfi ko na sanin ko ƙarfi na dukiyar ko ƙarfi na neman ma duk gaba ɗaya, amma mun halakar da su. Wa aksaru jam'a, sun fi shi tarin dukiyar ita kanta, amma mun halakar da su. Kuma da muka halakar da su, wa zai tambaye mu dan me muka halakar da su? La yusalu an zunubihimul mujrimuna, ba a tambayar mujrimai akan zunubansu, saboda me? Allah ya sani, ba sai sun yi bayani ba. Wanda bai sani ba shi ake cewa to ya aka kai ina sanda kan yi, sanda kake cikin yi, sanda ka gama da Allah na kallon ka. To me zai tambaya? Da an je wuta shi Allah hisabi zai kawai. Ba in ka ji an yi tambaya kai ake so ka faɗa da kanka dan ka tabbatar da kanka laifinka, amma shi ya sani, ba kana gaya masa abin da sannan ya sani ba. A'a, Allah ce ba a tambayar mujrimai ranar alkiyama an za mu azabta su, ba za mu tambaye su ne kuka yi ba dan mun sani. To
فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
To an sake dai matsawa gaba akan maganar Ƙaruna, sai Allah yake ba mu labari wata fita da yayi wata rana, kharaja ala qaumihi, sai ya fito wa mutanansa fi zinati, a cikin wata irin ƙawa da ado nasa. Ya sha ado na gwal da zinare, ya yi wa mutanensa ado na gwal da zinare, aka hau dokuna aka yi musu adon gwal da zinare, ana kilisa. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, sai waɗansu waɗanda rayuwar duniya take burge su, duniya take burge su, suka ga irin yadda ya fito, sai suka ce ya laita lana misla ma utiya qarun. Kai, ina ma dai, ina ma muna da irin abin da aka ba wa Qaruna na dukiya da jin daɗi da nishaɗi irin wannan.
Ina ma muna da shi. Innahu lazu hazzin azim. Haƙiƙa lalle ƙaruna kai yana da babban rabo a duniya har ma kenan ko a wurin Allah ko. To suka faɗi haka. To ashe a wurin kallon ƙarunan ba su kaɗai ba ne, akwai wasu a kusa da su. To su kuma waɗancan za su yi magana akan maganar waɗannan.
وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون.
To sai waɗanda kuma utul ilma, su an ba su ilimi, wato an ba su sanin Allah. Sai suka ce wailakum, kaito kalma ce ta kaito ta tsawa ga waɗanda kuke cewa wai ina ma a baku abin da aka ba wa ƙaruna. Kai can ku sawabullahi, ai sakamakon Allah ga wanda ya bi shi ya fi wannan takamar gayan da wannan kwalliyar ta duniya khairul liman amana, wanda ya yi imani da Allah wa amila salihan, ya aiki nagari, to sakamakon Allah da zai masa shi ya fi abin da ya ba ƙaruna ɗin nan. Wanda ƙaruna nan yake da shi, to sakamakon Allah ga mumini da zai riska a wajen Allah shi ya fi alheri. Amma wala yulqaha, ba mai tadda sakamakon Allah ya tadda shi ya haɗu da abin da ya fi Allah fiye da abin da Allah ya ba ƙaruna nan, illa sabiruna, sai wanda suka yi haƙuri a matsayin da Allah ya aje su. Ku yanzu abin da Allah ya aje ku kenan, bai ba ku irin na ƙaruna ba, amma kuna ƙin haƙuri, kuna burin ina ma ku zama shi. To ba ku yi, ku daina wannan, ku yi burin ku isa lahira da imani da aiki na gari, ku samu fiye da abin da Allah ya ba ƙaruna. To kaga a nan kallo ya rabu, ya kasu kaso biyu kenan. Waɗancan suna kallon ƙaruna ga ma'abocin babban rabo, su kuma wannan suna kallon ƙaruna wannan rabo ba shine rabo ba, rabon da bawa zai riska a lahira shine rabo. To kaga wannan, to kai ma ko a tun a nan duniya shi ma kallon biyu ne ai. Muminai ma kallon su a irin wannan biyu ne. Wani ba wanda ike burge shi sai su alaji da wane da wane da wane. Yau su hau jirgin sama suna nasu na kansu, su yi sha, su yi nan, su yi nan. Yau suna da gida kaza, yau mota kaza. Burge ka suke yi? Wannan shi ne yake burge ka? Ko kuwa kana tuno tarihi na mutanen baya, mutanen Allah waɗanda suka yi rayuwa ta imani, suka yi suluki na imani, suka gwada ƙaunar Allah, suka gwada ƙaunar manzan Allah. Waɗannan su suka fi burge ka ko waɗancan? Kallon kai ma sai a kalli ina ne kallon naka yake. Wanda ya zama abin da ya fi burge shi waɗancan, bai samu abin burgewa ba, bai samu abin burgewa ba. Amma wanda ya zama ya ji tarihin masu tsoron Allah, ya sun koyar da kai, ya ga shi ina yake, me yayi, ya burin ina ma shi ne, ina ma a baya abin da aka yi a baya. Yanzu baka jin cewa kana burin ina ma ka zo lokacin Annabi sallama an ce za a fita yaƙi, ka yi maza maza ka fita, kai ne gaba, kai ne bayan Annabi, kai ne gefe, kai ne nan, kai ne nan. Ba kai burin wannan ba? Ko me kake buri? Ko lokacin sahabbai da addini ya tashi ya zama wani tashin karan zabi, sahabbai suka riƙe tutar la ilaha illallah, suka ci can, suka ci can, suka ci can. Ina ma baka tuna ina ma kai ne, kai ne wannan? Wannan shine burinka? Ko ku bayan Allah waliyai da muke jin labari irin waɗanda suka tsaya da bin Allah, masu arwala tun ta asuba sai sun sallar isha'i da ita. Waɗannan abubuwan su suke burge ka? Ko a'a dai waɗancan da na faɗa? To sai ka duba ka gani. To dai yanzu mun ji masu buri guda biyu, wancan suna burin duniya, wannan sun kwaɓe su. To shi kuma sai mu ji Allah me yayi akan waɗannan maganganun nasa guda biyu.
فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين.
Shikenan, fa khasafna bihi, sai muka kisfe shi, in ji Allah. Ƙaruna da shi da dukiyarsa da abin da duk ya ƙunsa gaba ɗaya, Fa khasafna bihi, me kisfewa shine ƙasa ta tsage ta haɗe abu, ba taftali'a. Muka ce ƙasa ta tsage da ƙaruna da wannan dukiyar da sai mutum sama da 10 ko 20 suke iya ɗaukar mukullinta, muka ce ƙasa haɗe su. Wa ma kana lahum min fi'atin yansurunahu min dunillah. Jama'ar da ya gina da dukiyar tasa masu bin sa don kuɗin gaba ɗaya ba su isa su taimake shi akan abin da Allah ya nufa da shi ba. Ba wanda ya isa ya taimake shi. Wa ma kana minal muntasirina, kuma shi ba zai iya taimakon kansa ba, wane mutum? To kun ji wannan. To wannan abun a gaban waɗanda suke burin ina ma su zama ƙaruna suka yi. To bari mu ji abin da za su faɗa a gaba kuma.
وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون.
Fa asbaha alladhina tamannaw makanahu fil ard bil ams, sai waɗanda suke buri jiya masu cewa kai ina ma Allah ya ba mu abin da ya ba wa ƙaruna, suna nan aka kisfi ƙaruna ya shige ƙasa shi da dukiya baki ɗaya. Me suka wayi gari suna faɗa? Sai suka wayi gari suna cewa wai ka annalla. Wai ita wai kalma ce ta ta'ajibi ko nadama, sunan fi'ili ce, ismin fi'ilin ce, kafin kuma na ta'alili ne. Wai ka kamar suna ce wai a mu ma muna da wai ai ɗin ko wai mutum ya ce kai wai ai ba abu mamaki kenan ba. To ita ce wannan ɗin ma na ba ina jin ta larabcin muka sato mata mu bace. Suka ce wai ka annallaha yabsudur rizqa, lalle Allah na shimfiɗa arziki ba don girmama bawa ba. To ai sun ga an shimfiɗa arzikin kuma an kisfe, kaga ba girma ana ai. Liman ya sha'u, ga wanda ya so, min ibadi, daga bayansa, wa ya ƙadiru, kuma Allah na ƙuntace arziki ba don wulaƙanta bawa ba. Ashe mu ba wulaƙanta mu aka yi ba da ba ba mu ba. Da ba da arziki da rashin ba da arziki baya cikin wanda aka ba arziki ya zama wata karama ce da shi a wajen Allah, girmansa ne ya kai ya kawo a wajen Allah aka ba shi arziki. Wanda aka hana shi arziki ba wulaƙanta shi Allah ya ba, baya son sa ko kaskanci ne da ya hana shi arziki. Suratul Fajr ai ta tattauna wannan mas'alar ko ba Allah ne yake faɗa cewa ba, menene? Fa ammal insana iza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fa yaqulu rabbi akraman. Dan adam idan Allah ya jarrabe shi da dukiya, ya bashi dukiya, ya girmama shi da dukiya, sai ya ce Allah ya girmama ni. Wa amma idza mabtalahu fa qadara alaihi rizqa, amma kuma in Allah ya jarrabe shi da babu, ya janye arzikinsa, ya kuntace shi gare shi, fa yaqulu rabbi ahanan, sai ce to in taƙila Allah dai baya yi da mu, baya san mu. To sai Allah ya ce kalla, kai da ka ce da na baka arziki kada ci girmama ka ne, kalla ba haka ba ne. Kai da ban baka arziki ba da ka ce kamar na wulaƙanta ka ne, kalla kai ma ba haka ba ne. Kowa ba haka ba ne. Shikenan me hakan? To shikenan ba arzikin ba ne kenan, ba rashin arziki ba. Tsoron Allah da aiki na gari shine ma'auni. Wanda na bashi tsoron Allah, na bashi aiki na gari, na girmama shi. Wanda na hana shi wannan, ko miloniyan miliyoniyoyi ne, an wulaƙanta shi. Shine afqarul fuqara. Allah ce kalla. To wai ka annahu la yuflihul kafirun, suka sake cewa lalle, wai lalle ashe kafirai ba su da rabo, ko ni'imar da suke ciki ba rabo bace. Dai ga Ƙaruna ya sha ni'ima, yayi yanda yake so da dukiya, Amma yau ya tafi lahira kuma sun san wuta zai shiga. Laula amanna Allahu kai alaina la khusifa bina. Da suka gama mamaki cewa ashe Allah na ba da dukiya ba don girmamawa ba, ashe Allah na hana dukiya ba don wulakantawa ba. To yanzu ba dan Allah ya yi mana baiwa ba da muka buraci ina ma mu zama ƙaruna, to da ya mai da mu ƙarunan fa mun tafi tare da ƙaruna kuma nan da an kisfe mu ma kenan. Lallai Ubangiji baya sa kafiri ya zama mai rabauta, ashe sai dai ya zama mai imani shi ke rabauta. Kafiri komun ni'imarsa ta duniya ba rabauta yi ba, mumini komun talaucinsa shi ne marabauci. Wannan fa ana fa ba wa muminai haƙuri ne, hali da kake ciki kai mumini kowane iri ne ka yi haƙuri, ba Allah ya manta da kai ba ne, yana sane da kai kuma girma yana nan naka a wurinsa. Abin da zai sa ya zama girman naka ya faɗi, ga talaucin ga kuma ka kasa kallon Allah ne ɗora ma, to ba girman kuma ba kuɗin. Allah ya kiyashe mu. Ai an gane, duk wanda ba shi da shi ya kasa gane kuma Allah ne ya hana shi, ya ɗora kansa wasu abubuwa da shige-shige da wasu abubuwa daban. Allah ya kalli cewa baka yarda da cewa shi ya aje ka a nan ba, wani motsi kake yi ko za to ba kallon Allah, ba haƙurin, ba ladan, kuma gashi ba kuɗin. To gara ka yi haƙuri ɗan uwa. Ka yi haƙuri ɗan uwa, idan kana da shi kai ta gode wa Allah, ka ringa kallon marasa shi, ka san ba fin su kai a wurin Allah ba ya baka. Idan baka da shi kai ta gode wa Allah da yadda kai, kaga wanda aka bashi ba fin kai a wurin Allah ba. To in ku ba a fika a wurin Allah ba, aka fika a wani abu sai me? Duk wanda ya fika a wurin a wani abu daban ko me shi, kai shiga ɗaki, ɗauki sujjada, yi sallah, yi salati, yi zikiri, zo ka fi shi a wurin Allah. Karama. To.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
Tilka darul akhira, yanzu gidan duniya muka ji, waɗanda aka ba wa duniya muka ji, yadda suka yi homa da duniya suka ƙare, ba su ci duniya ba, lahira kuma za su je ba za su ci ta ba. To ita ku gidan lahira ya ce tilka, ya sa mata ishara ba'idiya litta azimi, don girmamawa, don ban girma. Kun ga gidan lahiran nan mai alfarma na naj'aluha, mun sanya ta ne lillazina la yuriduna uluwan fil ardi. Mun sa gidan lahira ya zama ta waɗanda ba sa nufin uluwan, jin isa da homa a bayan ƙasa ko mai muka ba su. Gidan aljanna, lahira ake nufin, aljanna ake nufi ana. Gidan aljanna Allah ya ce na aje shi ne ga waɗanda ba sa nufin su girman kai, su izza da abin da muka ba su a nan duniya na kuɗi ko na mulki ko na ilimi. Baka zama mai tarin karan hancin cewa ina da ba a da ba, ina da ba kuda. To gidan aljanna an ce an aje ta ba naka ba ne. Wala fasadan, ko kuma barna a bayan ƙasa, shine zalunci. Bayan kana cawaye ya kai kuma kana bin na ƙasa na ƙasa na ƙasa na ƙasa kana dattaushewa, kaga fasadu kenan. Wannan gidan aljanna na aje shi ba don waɗannan ba. To kaji ba. To amma kun san babban haɗarin? Allah ba ca yayi ba gidan lahira kenan mun sanya shi ga waɗanda la yufsiduna wala yata'alauna. A'a, ba ca na sanya gidan lahira wato aljanna ga waɗanda ba sa girman kai ko ba sa ɓarna ba, ba haka ya ce ba ba. La yuriduna, mujarradul irada, in ji Abdullahi dan Abbas ya ce ka faɗa nan. Wanda shi bai kuɗin ba, amma a cike yake a burinsa yayi kuɗin, yayi wannan girman kan. To ai buri kenan. To ko bai kuɗin ba ya faɗa cikin wannan. La yuriduna aka ce ba, nufi ɗin ma kaɗai iradar ka faɗa ciki.
Kaga ana zalunci, ana ɓanna, kaga yama daidai, kace da kai ma ka samu iko da haka, kai ma aratta a nan, kai ma ka nufa. To ko ba kai kuɗin ba, ba kai mulkin ba, za a tashe ka cikin waɗannan. To kaga wannan ai haɗari ne kuwa. Mutane su bi a hankali. La yuriduna aka ce, ba waɗanda suke aikatawa ba. Ko akwai irin waɗannan ayoyin suna nan da yawa wanda musulmi mu yi taka tsantsan da su. Kamar yanzu innal ladina yuhibbuna an tashi alfahisha, yuhibbuna, me son alfasha ta ɗaiɗaita, ba ya aikata ba, so kawai in ka so a zuciyarka ka faɗa. To don haka kun ga ashe abubuwa da yawa, shi yasa wasu da yawa za su tashi ranar alkiyama ai wani wuri da su, amma ba su ma gane me suka yi ba. Irin wannan ɗin ne kuwa, kawai ka raya abu ka manta da ka raya shi ma, to ka bar rayawar. Duk abu mummuna in ya zo maka kakka raya shi. Kuma duk ka kiyayi, wallahi ɗan adam abu biyu zai kiyaya ko abu uku ya zauna lafiya, kuma simple masu sauƙi ne. Abu na ɗaya, ka kiyayi Allah. Ta yaya za ka kiyayi Allah? Duk haƙƙinsa ka bashi, kawai ka kiyaye shi. Me yake so? Gashi ka yi sallan nan, abinda duk ya wajabta maka shine haƙƙin Allah, to ka bashi. Ka ji ɗaya? Ka ji abu na biyu shine ka kiyayi ‘yan adam bayan Allah. Duk abin da zai haɗa ka da wani ya zama wani abu nasa ya shigo ta hanyar da ba daidai ba, wallahi ka kiyaye wannan kana so ka zauna lafiya. Ka ji abu biyu kenan. Abu na uku, kiyaye kanka. Ka kiyaye kanka, zuciyarka. Zuciyarka. Yanzu abin da ake cewa mutum ya kiyaye zuciyarsa. Yanzu a cikin tsawon lokacin nan na Ramadana, idan kana da shedul na kana so kai kaza, kana so kai kaza, kana so kai kaza, in baka yaƙi na kiyaye zuciyarka ba, a ciki kashi 10 ba za ka yi kashi 5 ba, sai Ramadana ya fita ba kai ba. To ka kiyaye ta, ka yaƙe ta kenan. Haka ne, da yawan mu da yawa za ka ga kana so ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, kuma abin nan alheri ne, kuma hannunka lafiya lau, ƙafarka lafiya lau, komai naka lafiya lau, kuma ka ci ka ƙoshi ba yunwa kake ji ba, kuma ka kasa yi. Ba za a ce ka kiyaye kanka ba? Akwai abubuwa waɗanda su ƙiri-ƙiri ba ka so ka yi na saɓo, amma kana ji kana gani sai ka ringa tafiya wai sai ka yi kuma. Ka kiyaye kanka kai ma, duba kanka ka kiyaye shi. Wal aqibatu lil muttaqin. Allah ya ce haƙiƙa ƙarshe mai kyau sai Allah, sai mai tsoron Allah. Kyakkyawan ƙarshe baya tabbata, baya yiwuwa sai mai tsoro na. To wannan kamar shi yafi kowanne ma abubuwan da muka karanta a baya ban tsoro. Ka san dalili? Yanzu ba kowa ya san cewa cikawa da la ilaha illallahu ita ce rahamar bawa, cewa ya gama da duniya lafiya ba kenan, kuma zai haɗu da Allah lafiya lau. A sani ba ka sani ba? To idan mutum ya zo mutuwa, in ba mai tsoron Allah ba ne, yana sana wannan sanin bai da amfani. Ba zai iya cewa ai na tuna dama cika da la ilaha illallah da kai la ilaha illallah ba za ta yiwu ba. Dan me? Al'aqibatu lil muttaqin. Ba zan bari wanda ba muttaqi ba ya kyakkyawan ƙarshe kawai. Kun gane? Yanzu in ka san nan hanyar ba kyau, ilimin ka sai ma amfani ka zagaye ta can. To in ka zo ƙarshe wajen rabuwa da duniya, in kai ba na Allah ba ne, ba za ka mutu da tafarki mai kyau ɗin ba. Ko kana sane, ilimin ba shi da amfani, ba a gewaye wa Allah. Idan kana son ka samu dama cikakkiya a baka ita, to nematattun a baya ka zama mai tsoron Allah. To idan ka zo ba zai hana ka ita ba. Kowane hali kake ciki, wanda ka gan shi mai tsoron Allah ya ce la ilaha illallah ɗin, ko baka ji ba, za a laƙana masa sai ya faɗe ta, saboda kyakkyawan ƙarshe sai mai tsoron Allah. To gaskiya maganin wannan ‘yan uwa shine, tunda mun san dama-dama da muke ciki, musamman wannan lokaci, wani irin lokaci mara daɗi, wani irin lokaci wanda ka kulle ƙofar ka tsaf, ka kulle ko ina ma, amma zunubi sai ya shigo ma. Garin neman karatu ko a waya sai ka je ka nemo wani abin ya faɗo ma.
Sai tallan wani abu ya faɗo wanda ba shi kake nema ba. Ko ya ka gani kuma ko ya ka bar ganin naka, ka yi zunubi. Ba haka ba ne? To abin da zai raba mu da wannan mu samu salaha shine istighfari na kullum da kowane lokaci. Kar ka bar wasu mintuna ba ka da sunkuyawa na neman gafara Allah dan ka san a cikin ba daidai kake ba. To shi kuma Allah baya fasa gafartawa, haka annabi ya ce. Mai neman gafara Allah da gaske, Allah baya fasa gafarta masa, ko da so 70 zai koma ya dawo, ya koma ya dawo. Wannan shine maganin shaidan. An gane? Shaidan da kayi abu ka dawo ka kai sai ce to ba yanzu ka kuma koma ba, bari ne ka tuba can gaba. Baya son haka, amma dawo. Ko da ma zai sake yaudara taka, kai ma yaudara shi yanzu ka dawo. An gane? To.
من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
Man ja'a bil hasanati, wanda duk ya je wa Allah da kyakkyawan aiki, ya sa'a riya bata bata masa ba ko shirka, falahu khairun minha, Allah mai mas alƙawarin zai bashi sakamako fiye da aikin da yayi. In yayi ɗaya a linka masa 10, in yayi 10 a linka masa 700, haka haka haka. Allah yana daga iko ya lillinka wa bawa fiye da alherin da yayi na aiki. Allah shi kuma ya fi shi wannan alherin, sai lillinka masa fiye da abin da yayi. Wa man ja'a bi sayyi'ati, amma wanda ya zo da mummunan aiki, Allah ce fala yujzal ladina amilu sayyi'ati illa ma kanu ya'maluna. Waɗanda suke aiki mummuna, allazina amilu sayyi'ati, waɗanda suke aikata mummuna, su ba za mu ce in sun aikata ɗaya za mu linka musu ita 10 ba, a'a, ba a saka musu illa ma kanu ya'maluna, sai dai sakamakon abin da suka aikata nan guda ɗaya. Wannan irin falalar Allah da yawa take. Idan ka aikata kyakkyawa ɗaya, a linka ma ita 10. Idan ka aikata mummuna ɗaya, a ban ma ita ɗayanka. To kai yanzu a wannan salon ake tafiya, amma jama'a suna za su sha wahala a lahira da yawa. Suna aikin kyakkyawan, kaga ana tilillinka musu kenan, kuma suna shi ma ɗayan mummunan. To mummunan ɗai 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 ake ƙirga musu. To kai kaddara da mummunan yadda ake ba su kyakkyawa haka ake ba su mummunan fa. Ai lodin da yayi yawa nan je lahira, wallahi Allah kiyaye. Lodin da yayi yawa, yanda in kai mummuna a ce an linka ma 10, yanda aka linka ma kyakkyawa 10, a ce haka zaka je lahira gaban Allah. Kyakkyawan naka to guda nawa ne? Kuma a guda nawa da kai guda nawa aka karɓa, guda nawa kai daidai? To ita ko mummuna in kai ta kawai ka yi ta daidai, ka ji matsalar ai. Ita in dai kai mummuna, yanzu kyakkyawa an kai, akwai sharuɗa sai ka yi sannan ta hau. Na farko sai ka yi ta yanda Allah ya ce a yi da yanda annabi ya ce a yi, sannan ta amshi sunan kyakkyawa ma. Ko ka yi ta hakan kuma sai ka nufi Allah da ita a zuciyarka, ba riya ka nufi da ita ba. Ka ji wannan? To in kai waɗannan kuma kai sa'a shedan bai zo ya ɓata ma ita ba har ta je lahira, shine ake kira hasanatu. To ita ko mummuna ba wani niyya, in dai ka yi ta kawai ka yi ta. Ba za a ce ita ma bari a hau sai ta cika sharuɗan da ta mummuna, ba wani sharaɗi, yin ta shine sharaɗin ta kawai. To.
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد.
An juyo kuma an kallo annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ayat ta sauka ne lokacin da annabi ya fita hijira, ya fita hijira ya waiwaya ya kalli Makka. Annabi na son Makka, amma an ce ya fita ya batta daga ubangijinsa. Sai Allah ya ce innal ladhi farada alayka alqur'ana, kaga ubangijin da ya saukan maka da alqur'ani asala, wanda da baka da shi, baka san zan saukan maka shi ba. Laraduka, wannan ubangiji shi sai ya dawo da kai ila ma'ad, zuwa Makka. Aka tuna masa da baya don ya tabbatar da gaba, ya ƙara tabbatarwa da gaba. Da can ka san zan baka wannan ƙur'anin wanda yake littafin littattafai, kamar ya ce a'a. To.
To yanda ne baka wannan littafin ba tare da ka sani ba, haka zan dawo da kai kawai ka ji ka dawo maka ka buɗe ta, ta zama taka. Laraduka ila ma'ad. To
قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
Qur rabbi, ka ce Ubangiji na a alamu shine masani man ja'a bil huda, ga wanda ya zo da gaskiya daga wurinsa, wa man huwa fi dalalin mubin, da kuma wanda yake cikin bata mabayyani. Wannan dai suna daga cikin ayoyi da muke ta faɗa cewa ana faɗar salon kira zuwa ga Allah. Yanzu ai Allah ya san Annabi Muhammad shi ya zo da shari'a, su kuma bata suke magana a kai, amma sai Allah ya ce ka ce Allah na shi ya san waye tsakanina da ku yake ya zo da shari'a, waye kuma yake cikin bata.
وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين.
Je mun gaba.
ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك.
To mu je.
وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين. ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون.
Abinda ya sa na ce a ja ayoyin suna da alaƙoƙi, kowace aya tana da alaƙa da ta gaba da ita. Gara mu ja su gaba ɗaya.
Na'am.
Allah yake cewa ma kunta tarju an yulqa ilaykal kitabu, ya annabin Allah baka kasance kana tsammanin za a saukan maka da wannan littafi alqur'ani ba, illa rahmatan min rabbik, amma rahmar Ubangijinka ta saukan maka da shi. Baka san kai za ka zama manzan ƙarshen zamani ba, manzan manzanni ba, mai littafin da ya fi kowane littafi ba, amma rahamar Allah ta kalle ka, kai ne sahibul qur'ani, kai ne rasulu akhirin zamani, kai ne aka aiko ka fatan linnasi bashiran wa nazira. To rahama ce Allah ce ta kalle ka ta yi haka. To yanda kaga haka, haka rahama Allah za ta dawo da kai maka bayan ka batta. Shi yasa ranar da kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigo Maka, aka yi fata-fata da ita, aka buɗe ta, duk inda Annabi yake so da sahabbai suke siyi inda suke so duka, Maka ta zama garin musulunci, ta zama garinsu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana kan sirdi, kansa a sunkuye ya shiga Maka, doki na sukuwa kan Annabi na sunkuye, kankantar da kai ga Allah, godiya ga Allah, kalla alƙawarin da aka yi masa yau gashi ranar cika. To kaji, to ya ce fala takunanna zahiran lil kafirina, ba za ka zama wato zahiran mai taimako ga kafirai ba, ko mun abin da suka nema ka zama ba wannan ba sha'aninka ba ne ba. Wala yasuddannaka an ayatin lahi, kuma kada ya zama cewa sun tsare ka daga barin isar da ayoyin Allah ba da iz unzilat ilaika, bayan an saukan maka da waɗannan ayoyin. Wadu'u ila rabbik, ci gaba da kira ga ubangijin, zuwa ga Ubangijinka. Wala takunanna minal mushrikina, ba za ka zama daga cikin mushrikai ba. Wala takunanna minal mushrikin, wala tad'u ma Allahi, kada kuma ka bauta wa wani tare da Allah ilahan akhar, kada ka bauta wa wani Ubangiji daban ba Allah ba. To mu tsaya daidai nan kan mu karasa. Nan abu guda huɗu Allah yake hani, kuma Allah yake fuskantar Annabi da hanin. Abu na ɗaya ya ce masa wala fala takunanna zahiran lil mushrikina, kakka zama mai taimakon mushrikai. Annabi ake gaya wa wannan, shine abokin magana, shi aka kalla ake gaya wannan. Kaji ɗaya? Aka ce kuma kada su tsare ka daga barin, kada wani ya tsare ka ya hana ka isar da ayoyina. Sannan aka ce masa kakka zama cikin mushrikai. Sannan aka ce kakka bauta wa wani Allah, wani na wani abun bauta daban.
tare da ni. To waɗannan abubuwan guda huɗu da aka kalli annabi ake magana da su. Na farko, ire-iren waɗannan duka idan mai ji ya ji su, lalle ya tabbatar da Allah yana magana da manzan Allah a kansu, saboda ba za ka kautar da wannan ba, nassin daga wannan ba. To amma yin magana da mutum ta sa a ce shi ɗin ake nufi kuma da maganar. An gane? Abubuwan nan guda huɗu abin da zai sa za a ce magana ake Allah da annabi, amma Allah ba annabi yake nufi da makasudin abin da yake cikin magana ba. To wa yake nufi? Eh, ba shi din ba shi ba ne. Me yasa za a ce ba shi ba ne kuma? Saboda idan aka ce wannan abin da ake nufi annabin aka nufa, to ayoyin waɗannan za su ci karo da ayoyi ba su da iyaka a Alƙur'ani. Yanzu wanda ake cewa kai ya zama mushiriki, a can wani wuri kuma ana cewa shi ba shiryayye ba ne kaɗai, shi mai shiryawa ne. Innaka latahdi ila siratin mustaqim. Annabi ba wai shi shiryayye ba ne, a shi mai shiryawa ne. To ina mai shiryawa, ina shirka? Yanzu wanda ake cewa kai ya zama mai taimakawa ga mushrikai, can ana cewa innaka la'ala khuluqin azim. Duk wata ɗabi'a wadda Allah yake so akan ta kake. To yaya taimakawa mushrikai ba zai karo da cewa mai taimakawa mushrikai kuma yana kan ɗabi'a mai kyau? Ya aka yaka? Idan aka ce annabi kai ya bauta wa wani tare da Allah, wa ya tadu ma Allahi ilahan akhara, aka ce annabi ne ake hani, ana ganin kamar zai yi, ake cewa kai yayi. To ina kake da cewa Allah ya ce lallai ku muminai na lallaita muku koyi da annabi cikin duk abin da yayi? To kuma gashi ana ganin zai iya kaza, to har da na ai koyi? Duk babu wannan. Saboda ayoyi da yawa Allah fa sai da yayi rantsuwa ya ce Yasin wal qur'anil Hakim, ni ne mai qur'ani kuma ina rantsuwa da alqur'ani, innaka laminal mursalin, wallahi kana cikin manzanni na da na zaɓa tuntuni, ala siraɗin mustaqim, babu abu ɗaya naka da ya kauce daga inda nake so. To ina wannan, ina waɗannan maganganun ka ce kuma duk su ne shi ake gaya wannan? Eh, da shi ake magana, amma kuma ba da shi ake ba. To ya abin yake? To shine zaka ji Allah da yake cewa kada ka zama mai taimakawa mushrikai, kada ka zama cikin mushrikai, kada ka zama mai bautatawa wani Allah tare da waninsa. Duka wannan al'ummarsa ake nufi, amma ana magana ta cikin annabin. To wani irin saƙo ne a nan ba a kalli al'umma ba? Eh, Larabawa suna da wannan salon dama, shi sa sai Ƙur'ani ya hau salon. Yanzu ɗanka ne na gaba-gaba a goshinka, akwai wani yaronka shi ma hadiminka, sai kake cewa ɗanka, kana so ka jawa hadimin kunne, sai kake cewa ɗanka da shi hadimin ya san wannan ɗan naka baka da kamarsa, kai kaga in kai min kaza wallahi ka haɗu da ni ba abin da zai sa ba zan maka kaza da kaza ba. Hadimin yana ji, ashe da shi kake. Shi ya san ba lafiya in yayi, tunda dai kai ɗan an ce za a yi masa, to shi kuma ba. To idan dai Allah yana kallon annabin da ba mai tsororuwar daraja da babu kamarsa a duniya, ana cewa in yayi za a yi masa, to kai kuma ba. To shi yasa aka shigar da magana ta cikinsa, kowa ya taitayi kansa. Amma shi mai magana ya san annabin ba zai ba, ba da shi yake ba, kamar yadda uban ya san ɗan ba zai ba, ba da shi yake ba. An gane? To duk inda ka ji magana irin wannan Allah ya jefa wa annabi ita, to ana magana ne da shi, amma ana nufin waninsa, don wanin nasa ya ga shi ɗin an magana da shi haka, to waye ya kai wani kuma wanda ba za a yi wa hakan ba? Wannan shi ne kawai. In ka ɗauki wannan ka zauna lafiya kawai. Ka iya fassara nassin ka duk yanda ya zo ɗin kamar yadda na fassara, amma ka san ana tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. An gane? To wannan haka abin yake. To sai in kai haka sai ya zama nassin bai taɓu ba da Allah yake magana, ka aje nassin a yanda yake, kuma amma ka ba da martaba ta manzanci da annabta.
An gane? Waɗannan su ne. Saboda idan ba kai haka ba, waɗansu suna caɓa abubuwa ce to annabi ma gashi Allah ya ce zai kakkarya shi in yi masa kaza. Kai ina kake da wannan? Ka kiyaye kanka. Ina kake da cewa Allah da yake faɗa cewa ni nake zaɓar wanda na ga dama kuma na zaɓe shi a matsayin da na zaɓe shi. To ya zaɓi zai yi ci karo da kuma wani saɓawa? To Allah bai zaɓi wanda ya ka faɗa inda za ka faɗa ba, ni na faɗa ba. To, la ilaha illahu.
La ilaha illahu.
Me yasa Allah ya hana ka kai bawa ka bautata wa wani tare da shi? Saboda la ilaha illahu. Ba wani abokin bauta da Allah yake da shi da za a ce to bauta wa Allah shi ma can ma ya cancanta, bari a bauta masa. Babu wani ilahu sai shi. To ba abin da za a bauta ko in ba shi ba. Kullu shay'in halikun, duk wani abin da ka sani shay'u halikun, ya tafi, mai tafiya ne, mai karewa ne, halakakke ne, illa wajha, sai zatin Allah kaɗai. Duk abin da ka sani dama can da farko faruwa yayi, to duk abin da ya faru sai ya ƙare. To shi ko Allah ba faruwa yayi ba, balle ya ƙare. Haka shi Allah shi hayyun qayyumun azaliyun abadiyun sarmadiyun, sifar kenan tasa. Hayyu ne shi, rayayye ne, rayuwar da ba faruwa ta yi ba. Qayyum dawwamamme ne shi, dawwama da ba zai ƙare ba. Azali haka yake, sarmadi haka zai zarce. Yadda duk yake da siffofin nan nasa gaba ɗaya, zatan wa sifatan wa fi'ilan, to haka kuma yake, haka zai wuce. Amma duk wanda ba shi ba sai ya ƙare. To wannan sai bayan Allah suke hango wani abu a cikin wannan maganar. Kai bawa na Allah, me shirinka da kallon wannan siffar da Allah ya faɗa tasa? In dai ya ce komai sai ya ƙare, to saurara za ka yi sai ya ƙare ɗin? Sai ka saurara kai tabin duniya har sai ta ƙare? A'a, a yanzu ɗauka ta ƙararriyar kawai. Abin da duk zai ƙare ba dama ƙare zai ba, to ɗauki shi yanzu ma ya ƙare, kakka kalle shi. Waye wanzaje? Allah ya ce shi wanzaje ne. To tun yanzu shi ne kaɗai wanzaje, ka duba duk duniya ba kowa sai Allah kawai. Duk abin da za ka kalli zatin Allah shi ne tabbatacce, shi ne wanzaje, waninsa kuma ƙararre ne. To ƙarar da shi tun yanzu. Sai ka bari wani lokaci za ka ƙarar da shi, ka ƙare kai kafin abin da kake so ya ƙare ɗin. An gane? To haka ake son duk abin da za ka yi ka kalli zatin Allah ka yi shi, kar ka kalli kowa ma da akwai kowa ma bare ma ka kalle shi, babu shi. Tun yanzu bawa ya yi fana'i. Me fana'i? Shine kar ka kalli bayan Allah wani na da motsi ko shiru, ba abin da wani zai iya yi sai abin da Allah ya yi. Shine abin nufin kallon kenan. An fahimta? Kuma wanda duk za ka yi abu dan shi ka kalli cewa a to dan ƙararre zan yi, a'a wallahi ba zan dan ƙararre ba, sai dan wanzaje. An gane? To wannan ya zama ma'auninka a zuciyarka. Lahul hukum, Allah ya ce dukkan hukunci nawa ne, wa ilaihi turja'un, kuma wurinsa bayi suke komawa, ba inda za su koma ba wurinsa ba. Mu je.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mun shigo sura da ake ce mata suratul Ankabuti, sura ta gizo-gizo, saboda ayar da ta zo a ciki din wanda aka ambaci gizo-gizo a cikin surar, shi yasa ake ce mata surar gizo-gizo. Makiya ce amma da saɓani a wajen malamai. Malamai sun yi saɓani har kashi biyar akan cewa makiya ce ko madaniya ce. Wasu suka ce makiya ce gaba ɗaya, wasu suka ce madaniya ce gaba ɗaya, magana ta biyu. Magana ta uku kuma wasu suka ce a'a makiya ce sai ayoyi 10 su ne madaniya. Magana ta huɗu wasu suka ce a'a madaniya ce sai ayoyi 10 su ne makiya. Magana ta biyar magana Sayyidina Ali dan Abi Talib ya ce ai ta sauka ma tsakanin Makka da Madina ne, ba makiya ba ba madaniya ba. Ayoyinta 69. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Allah shi ya san me ya ce A nan menene alif lam mim? Allah shi ya sani. Hasiban nasu ayyutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Kaga wannan bata fara da abin da aka fi sabawa irin wannan kalmomin suna farawa da su ba. Inda ka ji an faɗi irin wannan su alif lam mim, su he mim, za ka samu abin da zai biyo bayan bayan su maganar Qur'ani ce. Alif lam mim zalikal kitabu. Alif lam mim Allahu la ilaha illahu nazzala alaykal kitaba. Alif lam mim sad kitabun unzila ilayka. Yasin wal qur'anil Hakim. Haka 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 duk inda suke sura uku ce kadai aka faɗe ta ba Qur'ani. Da suratu Rumi, alif lam mim gulubatir rum, nan sai aka ci gaba da magana, ba ya magana Qur'ani ba. Da wannan surar alif lam mim ahsiban nasu, kaga ba ya magana ba. Sai kuma suratul kahfi, kaf he ayin sa, sai aka ce zikiru rahmat rabbika. Banda waɗannan abibiyan masu bibiya ba wanda aka faɗi irin waɗannan haruffan ba a biyar da maganar Qur'ani bayan su ba. Sai Allah ya ce ahsiban nasu an yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Yanzu su mutane sana tsammanin za mu bar su haka kawai bi mujarradi ay yaqulu amanna, daga sun ce Allah mun yi imani da kai sai mu ƙyale su wa hum la yuftanuna, ba mu jarrabu maganar da suka yi gaskiya ce ba, ba mu yaye gaskiyar maganar su ba cewa imanin da gaske ne. To wannan fa aya ce mai ban haƙuri mai kuma ɗora wanda ya karkace kan daidai. Duk mumini Allah yana cewa shirya sai na jarrabe ka kawai. Mumini kawai zai ce na yi imani da Allah, kuma Allah bai yaye gaskiyar maganar ya yi imanin ba a aikace, sai an jono ma wani abun, a jono maka wani abun wanda zai yaye imanin ka, ka tabbata akan ƙarfin ma imanin a gaya yake. Wannan aya ta sauka ne lokacin da ya zama manya-manyan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama, su Ammar ibn Yasir, su Walid ibn Walid, irin su ga su nan daban-daban da waɗanda ake azabtarwa ɗin nan. Sai wasu kuma a gefe suke cewa kash, to ga su waɗannan suna masu imani da Allah, amma suna kan imaninsu kuma Allah ya bar su ana azabta su. Sai Allah yake cewa to su mutane suna ganin za su ce sun yi imani ba za mu jarrabe su ba, kowaye ma. Ai ba, ai jarrabawa, ita jarrabawa ba ita ce fitina ba, ba ita ce masiba ba. Cin jarrabawa na tsiyar take. Kuma idan ba jarrabawa kowa ba sai faɗa abin da yake so ba. Yanzu malamin makaranta yanzu shikenan ka zo, ina malamin makaranta ka zo ka ce min duk darasin da kai mun na karance tun da kake darasin nan na haddace na fahimta, sai in ce ma to kawai shikenan ka ci jarraba tun da ka gaya mun haka. Sai mun zo ran aji na ga me kai abin da ka rubuta a nan ne. Amma jarrabawa ita ce take iya bayyana me kake da shi, me kake da shi. To ranar yaƙin Khandaq, muminai da sahabban annabi duk an yi cincirin da kowa an taho, kowa na tare da annabi. To annan Allah ya jeho jarrabawa, aka tattaro dandazon mushrikai, Yahudu suka yi kawance da mushrikai, can suka yi kawance, aka yi rundunonin da suka lillinka lillinka ta musulmi. To a ranan aka jarraba waɗanda ba muminan gaske ba. A ranan munafukai suka fara fita, cewa kai ba za mu iya wannan ba. Shine Allah ce dama dan mu jarraba irin waɗannan muke jeho musibu. Bawa ba zai ce ya imani da mu ba, ba mu jarraba shi muka ga garau ne imanin nasa ko ba garau ba. To da haka kai ma bawa ka tabbatar da abin da kake ciki, cikin wannan jarrabawa kake. Ka yi kuka, kana ta zuwa kana kuka, kana kai ƙara Allah cikin mutane, na rasa kaza, na rasa kaza, baka ci ba. Ba a san haka. Ba a san bawa in Allah ya jarrabe shi ya dinga bi yana kuka yana faɗar an jarrabe shi, to baka ci jarrabawa ba kenan. An gane? Inna ma tashkur rahima ila alladhi la yarhamu. Kana kai ƙarar rahimu ga wanda shi ba abin da zai maka kuma. To da haka lalle mu gane duk jarrabawa da muke da ita, Mu iya juriya da ita shine maganin jarrabawa, haƙuri. Haƙuri da juriya su ne cin jarrabawar. Kuma ranar da za a ka satifiket na kaci jarrabawar ba a nan duniya ba ne, sai a gaban Allah ɗin. Wani abun ma kai baka san ma kayi juriyar ba, Allah ya ce na sani ni na jarrabe ka da kaza, ka jure, ka kalli ni na jarrabe ka, baka yi ƙara ba, baka yi kaza ba, baka yi kaza ba, ka zauna yadda na ce ka zauna. Haka bayi na Allah mu yi haƙuri halayen da ake ciki. Kun ga duniya inda take tafiya ɗin nan, kar ka zaci agogo zai dawo baya, maleji gaba yake yi. Jarraba sai wadda aka gani, yan uwa musulmi, a niyyar ɗaukar jarraba, a tsaya kan daidai kawai shine cin jarrabawar. Duk abin da zai faru a duniya kada ya raba ka, kai taɓa maka imaninka, kai taɓa ka tsakaninka da Allah. To in kai haka zaka ci jarrabawar. Amma yanzu in ka kula daga shekara 20 zuwa yanzu, jarrabobin da ake ciki ɗaiɗaiɗaiɗai sababbi na bayan wancan shekarun ba su gansu ba. To kana zaton yanzu abin da zai gaba ba kuma waɗansu da su na yanzu ba su gansu ba ne ba? To jaraba ta Allah kai niyyar ɗauka kawai, gaskiyar magana. Amma ana neman rangwame daga Allah, kuma ɗan adam baya neman musiba. Ka ta neman afuwa daga Allah ya rangwanta maka, kuma ya baka juriya da haƙuri da kallon Allah a cikin musiba. Allah ya ba mu. Mu je.
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Kamar Allah yana ba muminai haƙuri a nan, ya ce ai daga ai fatannan lazina min qablihim, kafin ku ba ku kaɗai muka fara jarraba ba, al'umma ta annabi Muhammadu, mun jarrabu waɗansu a bayan ku, waɗansu yunwa ta kashe su, suna muminan na Allah ɗin, jarraba kenan. Wasu kaza, wasu kaza, annabawa ma an jarrabe su ba ku ba. Allah ce fa la alamanna Allahu alladhina sadaku, wallahi sai Allah masani ne sosai, yayi bayyana sani na bayyana ƙiriri, kowa ya gane waye mai gaskiya daga cikinku. Wala ya alamanna alkazibina, sai Allah ya sanar da wanda suke masu ƙarya daga cikinku. Kuma an sani din munafukai ba su fito ba sai daidai waɗannan zamanin wannan lokacin. Da can kuwa munafukai da rigarsu irin ta musulmi, shigarsu irin ta musulmi, lafazinsu na zahiri irin na musulmi, tarayyarsu da annabi irin ta musulmi, amma kuma a zuciyar ba musulunci. Amma da aka jeho da jarrabawa ta yaƙi, wani yaƙi da aka je aka yi, Abdullahi ɗan Salula sai ya ƙoƙo ce kai, anya za mu kai a wannan yaƙin? Sai wannan ya gaya wannan, su wajen 313 kawai sai aga suna juya linzami suna barin fagen yaƙi. Sai suka bayyana a fili. To da ba a je irin wannan yaƙin ba, ai da za su bayyana ba, da suna cikin musulmi kace kace. To Allah ya ce muna je hojar raba dan mu san waye mai gaskiya a mumini. Amma waɗannan sadaukan wanda muke burin ina ma mu ma mun zo lokacin Allah ya azurta mu da abin da suka yi, ba su fara da annabi ba. Tsananin yaƙi, ana yaƙi suna tare da annabi. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai, sun gazgata abin da suka yi wa Allah alƙawari, suna tare da manzon Allah sai mutuwa. Wasu ma ɗaya daga cikin wani sahabi, idan an yo kibiya nan sai ya haka, in aka yo nan sai ya haka, sai dai ta same shi ba dai annabi ba. To wannan ina magana gudu, wannan kuma ya magana gaskiya a wajen imaninsa, ai haka take. To am hasibal lazina
أم أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون.
Amma sibal ladina ya'maluna sayyi'ati, yanzu masu aikata shirka ko masu aikata sabo da suke ganin suna ta aikatawa ba mu kama su ba, to suna ganin an yasbiquna, ai an yafutuna, sun tsere mana ne, za su sha bulis su rayuwar ta duniya, sun zalunci wanda suka zalunta, sun ƙwace kayan wanda suka ƙwace, sun saban su yadda suke so bayan sun san bana so, kuma su tafi su ce ba komai. A'a, in har haka har suka yi hukunci a zuciyarsu da hankalinsu, to sa'a, wannan hukuncin nasu ya munana, abinda suka hukunta bai yi ba, ba haka za a yi ba, ba za su kauce mana ba, ba za su fauce mana ba, kuma sai mun danƙe su.
To.
من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم.
To ga shela nan, bari mu ji wanda za su ansa tun a fara nan. Man kana yarju liqa Allahi, duk wanda yake son saduwa da Allah. Wa yake so wannan? Eh? A tafi yanzu? Man kana yarju liqa Allahi, duk wanda yake son saduwa da Allah, fa inna ajalallahi la'at. Hakika lokacin da Allah ya ajiye na asadi da shi mai zuwa ne, zai zo, za a sadu. Wannan ɗaya daga cikin fasarorinsa kenan. Ko kuma man kana yarju liqa Allahi, dukkanin wanda yake kwaɗayin saduwa da Allah don ya samu sakamako kyakkyawa, to ya yi haƙuri ya ta aikin. Allah ya ajiye wani lokaci za a sadu, zai karɓi sakamakon. Wata fasara, man kana yarju liqa Allah, wa yake son ya ga Allah kyakkyawan gani, gani mai daɗi ɗin nan, yanda Allah yake cewa wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira. Wasu fuskokin ranar alkiyama suna masu ni'ima, dan duk fuskar da za ta ga Allah sai an gyara ta, an mata kwaskwarima, ta zama ni'imtacciya, ta isa ta kalli Allah, domin ila rabbiha nazira. To waye mai son wannan? Mu ne. To man kana yarju liqa Allah, to yi aikin da za ka samu hakan. Lokacin na yi, zai zo, na aje lokacin sai an yi. In ganin ne za a sadu, in sakamakon ne za a samu sakamakon. Wa huwa sami'u, kuma Allah shine mai ji da maganganun bayi, duk abin da ake faɗa da baki ya gani ya ji, al'alimu kuma ya ga aikin ma. Idan maganar ka tare da aiki take ya gani, in magana ce kaɗai ba aiki ya gani. Yi ƙoƙari magana ka ta yi daidai da aikinka, in dai Allah ka fuskanta, kai ko bawa ka fuskanta. Idan za ka yi magana da bawa, maganar da za ka faɗa ta baki ya zama ita ce a zuciyarka, ko ya ji daɗi ko bai ji daɗi ba. Gaba zai kira ka mai gaskiya, ko da bai ji daɗin ba zai ce baka yaudare shi ba. Za a samu bawu ba za a samu ba, ya haƙuri. Ko a'a sai ka ce masa eh to za a samu, za a duba, kuma ka san ba wani duba, kai ba ba'i za ka yi ba. Ya je ya dawo, ya je ya dawo. To da wannan ya ga baka samu, bai samu ba a aikace, ai gara ka gaya masa a magance. To duk abin da yake na bawa a zuci ya zama daidai da bakinsa. To bare kuma Allah, ai astaghfirullah, wato Allah ya gama da bayi. Saboda me? Ba a masa burin burin, ba ha'inci, ba a ha'inci Ubangiji ba. Ba da gaske kake ba kawai ya gani, ba magana ka ɓoye ba da gaske kake ba, ka yi kamar da gaske, ya gani ya sani. To me ba burin burin, ba halitta ba ne shi. Yanzu ba halitta wani sai ya zo kai man lub lub lub, sai kai kamar zaka goya shi, amma ƙarya kake yi. To amma shi bai gani ba ai shi wancan din sai ya tafi akan sunan ka masoyi, amma Allah ba haka ba ne wallahi, ba masoyi ba ne kai, ba masoyi ba ne kawai. Iya darajar san da kake masa, ko ka bayyana a fili kana son Allah, kana son Allah, shi ya san ya darajar take. Kana son manzo Allah, ka san manzo Allah ya take. Ba burin burin, ba ha'inci, ba abin nan. Mallahu bi gafilin amma ta'malu. Allah ya san abin da kuke aikatawa. Inna Allaha haqiqa uban, eh?
وهو السميع.
Wa man jahada.
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين.
Wa man jahada, duk wanda ya yaƙi, wanda yake wato ya shirya yaƙi, kowane irin yaƙi ne aka ce jahada. Malamai suna cewa abban mutlaki akan idlaƙinsa. Jahada me? Alama za wanda ya jihadi na yaƙi ya san fa inna ma yujahidu li nafsi, kai ya ce ɗaukaka kalmar Allah na tafi ni Allah zan taimaka ko kuma wani a'a, kana yin jihadi akan ka ne, kai za a ba ladan, ba wani za a ba ba. Wa man jahada nafsahu, wanda ya jihadi ya yaƙin kansa, ya maida ita ta Allah, kansa ya yi wa wannan, domin sakamako kyakkyawa shi zai koma wa. Wanda ya jihadi da iliminsa, wanda ya jihadi da kuɗinsa, wanda ya jihadi da ko me kai jihadi da lafiyarka, fa inna ma yujahidu li nafsi, ka san kanka kai wa wannan jihadin. Me yasa? Domin inna Allah la ganiyun anil alamin. Allah maudaci ne daga barin dukkanin alami na ba kai kaɗai ba, dukkanin ku haɗu ku yi jihadin, Allah ya wadatu da barin jihadin nan naku. To yoyi da ka ɗauki takobin ma za ka yi jihadi fi sabilillah, mai kai ba zuwa kai kawai kil ka kashe kafiri ba, ka kashe kafiri. To shi wannan kafirin baka san Allah yana kashe shi ba, ko ba yaki ko ba takobin guda nawa ya kashe? To me kai wa Allah? In dai aiki ne kake na kai wa Allah, to yana yau kansa ma da kansa in ya ga dama sai ya kashe kafirin ba takobin. Guda nawa ya kashe a gida kafiran? To me kai? Ba wani gwaninta da za ka yi wa Allah. Duk abin da za ka yi yana yi, in ya ga dama zai yi. To duk abin kai ya ce ka yi don ya baka wani abu, to naka ne wannan kawai, domin ganiyun ne anil alamina. Wallazina amanu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
Yawwa, sharutu kaji wajen kwana. Wallazina amanu wa amilus salihati, amma waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, Allah ce lanukaffiranna anhum sayyi'atihim, za mu kankare musu zunubansu. Wannan aya ta daidai da cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Wato akwai zunubai waɗanda Allah ya tanada, sai malamai suka yi maganganu a nan. Akwai zunubai waɗanda Allah ya ce dole bawa sai ya furici ya ce na tuba, sannan za a gafarta masa, in dai ba Allah ne kuma kawai ya ga dama ba ya gafarar ba tare da kai haka ba, don ba a cewa Allah yana da wani abu da sai ya yi dole. Akwai zunuban da kuma ba sai bawa ya yi istighfari ba, yana yin aiki na gari ana kwashe masa waɗancan da ba na garin ba. Kamar wannan ayar haka take faɗa. Allah ya ce wanda suka yi imani suka yi aiki na gari, to za mu kankare musu zunubansu. Bayan kankarar zunubai, wala najziyannahum, za mu yi musu sakamako, mu koma kan kyakkyawan aiki. Shi kuma ba kyakkyawan aikin sakamakon sai ya share musu mummuna ba, a'a, muna nan za mu yi musu sakamako a hasana allazi kanu ya'maluna, fiye da aikin da suka yi, ga sakamako fiye da aikin da suka yi, ga kuma kankarar zunubi da za mu yi musu ba tare da sun tuba ba. To waɗanne zunubai ne ake kankare su ba tare da an tuba ba? Sai aka ce ƙanana fa banda manya. A ina ne ka gano ƙanana? A ba a wannan aya ba. A ina ne? In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. In kuka bar aikata manya manya, to za mu kankare muku ƙananan ba tare da ma tuba ba. An gane? To wannan shine abin da sanci nan ne kwanan kwana. Za mu tashi kan maganar ainihin wasiyar da Allah yake wa ɗan adam dangane da iyaye, kuma sai ya fara da iyaye mushrikai. In iyayenka ba sa bin Allah, ya za ka yi zama da su? To shine wannan ayoyin za su shiga na ba za mu shige su. Alhamdulillah.
To, ayo, man sila dan Dauda.
Akwai malaminmu Malam Sule, Allah ya yi masa rasuwa, ma ni labarin bai zo min ma da wuri ba, sai bayan fitowa da ne. Muna fata Ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Ya yi hidima da yawa a cikin addini, kuma Allah ya taimake shi ya ja tsawon rayuwarsa. Da yawa waɗanda suke sa'anninsa duk sun bar duniya gaba ɗaya. To shi abin da yake kai bai bari ba na karantarwa da shiryawa da tsayawa a cikin lamarin Allah har sai yanzu lokacinsa ya yi. To Allah ya gafarta masa, mu kuma Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe.